Masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Athar Podcast, shirin da kamar da aka saba yake gayyato manyan malamai da muke tattaunawa tare da su akan al'amuran da suka shafi Alƙur'ani da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, tare da mai da martani da kuma yayi rudu na masu da'awar Alƙur'ani zalla da masu da'awar yin watsi da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam da takaito akan Alƙur'ani. Kamar da aka sani, shirin nan na zuwa muku kai tsaye daga tashar Africa TV 3 da Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryenta kan mita 104.7 a zangon FM. Shirinmu na yau, kamar yadda kuke gani, ya samu bakuncin ɗaya daga cikin manyan malamanmu na tarayyar Najeriya wanda muka kasance tare da shi a shirye-shiryenmu na baya, wanda a yau ma insha Allahu ta'ala za mu ɗaura tare da shi daga inda muka tsaya, wato Sheikh Muhammad Awal Nuhu Allemawi Abu Maryam, ɗaya daga cikin manyan malamai kuma limamai a Jami'ul Ikhlas da ke Sharaɗa a jihar Kano, Najeriya. Akan makalla, muna maka barka da kasancewa tare da mu a wannan shiri.
Marhaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda wato ya gudana a shirinmu da ya gudana a baya, mun tattauna tare da malam akan maudu'in da yake magana game da wato ƙalubalantar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a tarihi, inda malam ya koro bayani kan yadda wato ƙalubalantar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kasance tun a zamanin sahabbai, inda aka samu wasu ɗaiɗaikun mutane da suke inkari na sunna, wanda sun yi hakan ne bisa jahilci ba bisa nufi ba, kuma sahabbai sun wayar da su kuma sun karɓi wannan wato rudu da suka tsinci kai a kai, sun karɓi gyaran da aka yi musu. Malam ya koro bayani kan yadda wato aka fara samun wasu ƙungiyoyi da suka fara ikirarin aiki da Alƙur'ani kamar Khawarij, wanda akan wannan gaba lokaci mana hali, inda malam yake dab da shiga wata daga cikin ƙungiyoyi da suke inkari na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inkari na bai ɗaya ko na wani yanki. A yau insha Allahu ta'ala za mu kasance tare da malam inda za mu ji wato yadda ƙungiyar Shi'a ke inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akramakumullah, gare ku.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda a zaman da ya gabata muka faro bayani game da ƙungiyoyin da suke inkarin sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, ko da inkari kulli ko kuma abin da ya kira al-inkarul juz'i, ma'ana ko masu inkarin sunna gaba ɗayanta ko kuma su masu inkarin wani ɓangarenta. Mun yi magana akan Khawarij da yadda suke inkarin mafi yawan hadisai na Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙungiya ta biyu ita ce Shi'a Rafida. Su Rawafid ba za ka ce sun nassanta cewa ba su yarda da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ba, amma lazim na aƙidar su, ma'ana aƙidar su tana lazimta musu su inkarin hadisan Manzon Allah gaba ɗaya, saboda su a wajen su sahabbai gaba ɗayan su kafirai ne, illa waɗansu 'yan tsiraru da ba su fice cikin hannu ba suka ware suka ce Su ne na ƙwarai.
su ne na ƙwarai.
To kaga tunda sahabban da suka rawaito mana hadisai gaba ɗaya sun kafirta, kaga kenan ba za su karɓi komai daga wajensu ba. Da haka in kaga ɗan Shi'a yana ƙoƙarin kafa hujja da wani hadisi da ya daidai da ra'ayinsa, a kawai yana taƙiyya ne. Wannan hadisin ba abin karɓa ba ne, saboda wanda ya rawaito wannan hadisin kafiri ne a wajensa.
Ko kuma wataƙila ilzami suke so su yi wa musulmi.
Yawwa, ko suna so su yi muku ilzami, ba wai dan su sun yarda da wannan hadisin ba.
abun ba.
Ko dai ya yi taƙiyya ko kuma yana so ya maka ilzami, shi bai yarda da hadisin ba. Sawa'un ko zai iya yiwuwa hadisi ne da ba ma ilzami yake so ya maka ba, hadisi ne wanda babu wani abu na inkari a ciki, hadisi da yake bayanin misali yadda ake cinikayya ko wani abu, ya kafa maka hujja shi ma da shi.
Amma lazimin aƙidarsa shine wannan hadisin ba zai yarda da shi ba. Don a ka'ida bai halatta mu karɓi addinin mu daga gurin wanda ba musulmi ba.
Wanda ba amintacce ba.
Tunda ba sun ce waɗannan ba musulmai ba ne, to lazimin aƙidarsu shine ba za su karɓi wannan.
Ƙwarai da gaske.
To kuma hakan suka yi galibin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam suna ɗauka ne kawai, suna masa ɗauki ɗaiɗai ne, wanda ya daidai da ra'ayinsu su ɗauka, wanda suka ga ya saba ma ra'ayinsu komai ingancin sa su yi fatali da shi.
Subhanallah.
Bil muqabil kuma sai suka riƙa ƙirƙiro hadisan ƙarya suna dangantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama sun yi inkarin hadisai ingantattu, sun kuma ƙirƙiro hadisai na ƙarya sun dangantawa manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Manzo
Ma'ana kaga sun yi laifi ta ɓangarori guda biyu.
Na'am.
Allah ya gaya mana wa man azlam mimman iftara Allah Kadhiban aw kazzaba bi ayati.
Wallahi kadhiban.
Duka biyun laifi ne, ko ka ƙirƙiri Allah ƙarya ka danganta wa Allah, ko kuma ka ƙaryata ayoyin Allah. To su sun ƙirƙiri ƙarya sun danganta manzon Allah, kuma sun ƙaryata hadisan manzon Allah. Ma'ana su sun yi ƙarya sannan kuma sun ƙaryata gaskiya. Allah ya kiyashe.
Kadhaba alayya muta'ammidan.
Muta'ammidan falyatabawa maqadahu minan nar.
Minan nar.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta min da gangan, to ya nemi mazaunin shi a wuta.
Duk sun tsallake waɗannan shingaggaki.
Zaman haka Su duk sun wannan, duk sun fada a ciki, sun ƙaryata kuma sun ƙirƙiro ƙarya sun dangantawa manzo sallallahu alaihi wa sallam. Amma alhamdulillahi malaman hadisi sun tace, sun tankaɗe, sun rairaye duk waɗannan ƙarerayin nasu, sun yi fatali da su.
Sun yi watsi da su.
Sai wanda bai sani ba shine zai fada cikin tarkonsu.
Na'am.
Ƙungiya ta gaba a gurguje da ita ma tana inkarin wasu ɗansu hadisai, ba tana inkarin su gaba ɗaya ba, amma tana inkarin mafi yawan hadisai.
Na'am.
Su ne Mu'tazilawa. Mu'tazila waɗansu mutane ne suka fifita hankalinsu akan shari'a. Su babu wani abu da su yarda da shi na shari'a sai abin da ya daidai da hankalinsu.
Na'am.
So a ƙarƙashin wannan sun lazumta hadisai ba za su yi amfani da hadisan da ba su kai haddi na tawatiri ba. Idan aka ce hadisi ta mutawatiri shine hadisin da jama'a da yawa suka rawaito shi, su ma jama'a da yawa suka rawaito daga gare su, su ma jama'a haka dai, ma'ana dukkan silsila ta marawaitansa ko kowace gaba ka ce za ka tarar mutane da yawa a wajen, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba.
Na'am.
Hadisin da mutum ɗaya ko biyu suka rawaito ko uku bai kai haddi na tawatiri ba, ana kiran shi hadisi ahad, ma'ana hadisin ɗaiɗaikun mutane.
Na'am.
To ya ce hadisi ahad ba a aiki da shi a babi na aƙida kwata-kwata, su ba sa aiki da shi a babi na aƙida. Amfanar da zato ne su a wajensu. Za ka ji har a wannan zamanin namu za ka ji waɗansu malamai suna ɗosano wannan tunani na Mu'tazilawa, suna ce hadisai ahad duk zanni, duk zato ne.
Suna zanne La hawla wala quwwata illa
Wanda su waɗancan ma fa zaton da suke shi, hatta waɗanda suke cewa zato ne hadisai a akwai zannu a ciki, ba irin yadda waɗannan namu na wannan zamanin suke wulaƙanta abin, su nuna kamar ma hadisan babu tabbas, ana nema a sa yawa mutane shakku game da hadisan. Ba haka suke nufi. To asali ma batun cewa wai hadisai zato ne, wannan babu shi a musulunci.
Kuma ya samo asali ne daga
Ya samo asali ne daga wajen waɗannan Mu'tazilawa.
Mu'tazila.
Mu'tazilawa ba a asalin musulunci babu shi, saboda in ka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan gaba ɗayanta rayuwa ce da ta addini ne da ya, ma'ana addinin musulunci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan gaba ɗayansa ya dogara ne akan ruwayatul ahad.
Sallallahu alaihi wasallam. Koyarwa.
Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda yake aikawa su je su isar da addini, kaga in duk wanda aka ce zai isar da addini wani waje, zai isar da tushen addini shine aqida kafin a yi maganar shari'o'i.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
Misali Mu'adh bin Jabal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Yaman, ya ce innaka ta'ti qauman ahla kitab liyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa tarwa ila an yuwahhidullah.
Shahadatu Allah.
Idan fa inhum ajabuka lidhalik
Fa'alim.
fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim salawat khams salawat fil yawm wal layla.
fil yawmi
Kaga ya tura shi da aqida kafin Sauran ibada.
Kafin ibada.
Shi kadai ya tura.
Na'am.
Gari guda ɗaya, ko ka ce yanki guda gaba ɗaya, don yankin Yaman ba wai ƙasa yanzu Yaman, a'a, duk Abin da ya shafi su Oman da sauransu duk sun shiga cikin Yaman a wancan lokacin.
Sun shiga yankin Yaman. Na'am.
Sai daga baya ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Abu Musa al-Ash'ari ya zama mataimaki gare shi. A ƙa'ida ta Mu'tazila, har yanzu ruwayar su ruwayar ahad ce, dan su biyu ne kacal da ba su kai haddi na tawaturi ba. Amma Manzo Allah ya ce su je su isar da addini, kuma duk abin da suka je suka faɗa wa mutanen da suka je gare su za su karɓa ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba za su ce ai yanzu ku ahad ne, ɗaiɗaiku ne, ai in Manzo Allah yana so mu yi imani da shi ya turo mana adadi na mutawaturi.
Sai ya turo tawaga.
Ba su faɗi haka ba.
Ƙwarai kuwa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Dihiyatul Kalbi zuwa ga wannan Kisra, zuwa ga Kisra.
Can Rum ke.
Rome. Ya je ya kai masa risala ta kiransa zuwa ga addini.
Na'am.
Kaga mutum ɗaya ya tura.
Ƙwarai.
Kisra bai ce ai ba zan karɓi wannan ruwayar ba saboda ruwayar ahad ce, me yasa bai turo bataliya guda ba?
Mutum ɗaya ce. Tawaga.
Sai ya ƙi karɓa saboda taurin kansa. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba shi uzuri cewa ai to mutum ɗaya tal na tura masa ba. Da aka kawo masa ruwayan cewa risala ta isa gare shi, saƙon ya isa gare shi, amma ya ƙi karɓa, bar ma ya yaga takardar. Sai Manzon Allah ya musu mummuna addu'a: Allahumma mazziq mulka, ya Allah ka
Kekketa
kekketa mulkin su kamar yadda suka keta wannan takardar. Haka ko Allah ya keta mulkin su, ya zama daga wannan ya zama ƙarshen mulkin Kisra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Najran da suka zo gare shi, ya ce zai aika musu jakada, zai aika musu ɗan sako da zai je ya yi musu bayanin yadda shari'a take da yadda za su yi zakka. Ya ce la'ab'athanna ilaikum rajulan amina, Zan aiko muku mutum amintacce.
Allahu akbar.
Haka ya ce, la'ab'athanna ilaikum rajulan aminan haqqa amin, haƙiƙanin amintacce. Sauran sahabbai da suka ji wannan, kowa yana kwaɗayin ina ma za a tura shi, ba wai don kwaɗayin ya zama ɗan saƙo kaɗai ya je ya amfana da wani abu, a saboda ya Rabauta da wannan shaida cewa shi amini ne.
Saboda wannan shaidar. Allahu akbar. Kaga wanda duk ya samu shaida Annabi sallallahu
To Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Abu Ubaida ibn Jarrah.
Amintacce.
Amintacce, shi sa ake kiransa aminu hadhihi umma.
Amin hadhihi Umma.
Kaga duka waɗannan hadith ne mai ahad.
Ƙwarai. Ga hadisai na cikin gida.
Shi Imam Bukhari da ya tashi sai da ya kawo hadisai 22 da suke bayani akan hujjar Hadisai ahad.
Ahad.
Ya rarraba su cikin babubuka guda shida. Daga cikin ababen da ya kafa hujja da su har da ayoyin Alkur'ani.
Ya salam.
Yake cewa Allah subhanahu wataala ya ce falaula nafara minkum falaula nafara wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim.
Min kulli
Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, kowace tawaga, kowace jama'a a samu wani ɓangare ya je ya karatu, sannan in ya dawo ya zo ya karantar da al'ummarsa.
min min Ƙwarai da gaske.
Wannan ɗa'ifa ɗin ba sai jam'i ba. Sai Imam Bukhari ya ce ai ɗa'ifa ko mutum ɗaya ana ce masa ɗa'ifa.
Ƙwarai da gaske.
Bi dalilin Qur'an. Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Idan ta'ifatani minal tawaga biyu ta mu'minai suka yi Suka yaƙi juna, fa aslihu bainahuma.
Iqtatala.
Sai ce a nan kuwa ko da mutum biyu ne suke Yaƙar juna, suke faɗa, wannan sun shiga wannan ayat ta wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu.
Yaƙar juna.
Wancan ɗayan ɗa'ifa ne, wannan shi ma ɗa'ifa ne.
Ta'ifa.
Dan haka dole ka zo ka yi musu sulhu, fa aslihu Bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan wancan ɗayan ya zalunci ga wannan, to faqatilu allati tabghi, dole ka taimaki wannan.
Bainahuma. Faqatilu allati
Shi sa manzo Allah ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluma.
Aw
To kaga kenan ɗa'ifa a can da Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din, ba wai sai dandazon jama'a ba. Ko mutum ɗaya ne a cikin unguwa ya fita ya je ya yi karatu, ya dawo ya karantar, ya ce musu na karanto abu kaza, manzon Allah ya ce kaza, na je wajen manzon Allah na koyo kaza, na koyo kaza.
To.
Shikenan ya zama ɗa'ifa.
Ƙwarai.
Ya shiga cikin wancan aya falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun.
Ƙwarai.
Sannan da dai hujjoji da akwai hujjoji da dama sun fi a ƙirga waɗanda suka tabbatar cewa hadisin mutum ɗaya hujja ne.
Da suke tabbatar.
Kuma a babin aƙida ko a babin mu'amala, Dimam bin Sa'laba da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na zo in maka tambayoyi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ne ya aiko ka? Ya ce eh. Allah ne ya ce mu yi sallah? Ya ce eh. Allah ne ya ce mu yi azumi? Manzon Allah ya ce masa eh. Allah ne ya ce, duk ya gama tambayarsa shari'o'i, hukuncin shari'a.
Na'am.
A arkanin Islam. Manzon Allah ya ce lallai haka ne. Sai ya ce to sunana Dimam bin Sa'laba, daga gari kaza nake, kabila kaza. Na yi imani wa ana rasulu man wara'i, ga jama'ata.
Zuwa ga al'ummata.
Don haka yanzu zan koma, ba ni lasisi, zan koma ni ma in je in yi da'awa. Manzon Allah ya ce bismillah. Da manzon Allah sai inda muna so mu bi, inda wancan aƙidar ta cewa ba za a karɓi a hadith ahad a babin aƙida kuma umuman zato suke wannan suke fa'idantarwa, da za wannan mazhabar karɓaɓɓiya ce a wajen manzon Allah, da sai ya ce a'a Dimam, a yanzu kai ɗaya ne, bari mu saman maka wasu jama'a da za ku zama su zama shaidu, ku zama mutawatirai, sannan sai ku tafi.
Suke shirwa. Eh, kana buƙatar shaidu.
Amma yanzu in kai kaɗai ka je kai musu da'awa, baka zama hujja a kansu ba.
Na'am.
Amma manzon Allah sai ya, saboda hadisi ahad hujja ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba shi ijaza ya je ya da'awa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in ya je da'awan nan mutanensa suka ƙi, sun cancanci a yaƙe su saboda sun ƙi amsa kiran jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu.
Dawus bin Kaisan wata rana suna tare da Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. Bayan la'asar ya tashi zai nafila, sai Abdullahi dan Abbas ya ce masa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an salati an nafilati ba'da al-asr. Manzo Allah ya hana yin nafila bayan la'asar.
Eh.
Sai Dawus ya ce shi ba zai bari ba. Kawai sai Abdullahi dan Abbas ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri.
إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. يا سلام.
Ya kafa masa hujja da wannan aya. Shi mumini da mumina bace baya yiwa gare su in dai kai mumini ne, Allah da manzansa sun hukunta wani hukunci, kai kuma ka ce kana da zaɓi.
Namiji.
Na ce ma manzan Allah ya hana, kuma ka ce kai ba za ka bari sallar nafila bayan la'asar ba.
Saɓanin nasu.
Me yasa Abdullahi ɗan Abbas ya kafa masa hujja da wannan ayar?
Don ya tabbatar.
Saboda hadisi ahad hujja ne. Idan da a ce hadisi ahad ba hujja ba ne, da sai Dawus ya ce to ai kai kadai ne ka gaya min, shi sa na ce ba zan bari ba, so nake sai wasu sun zo sun ba da shaida ya kai haddin tawatur.
Cewa ka ji daga Annabi sallam.
Amma a gurin Abdullahi dan Abbas wannan hadisin da ya gaya masa ya riga ya gama ba shi hujja. Da haka idan ya ƙi amsar wannan hadisin, ya ce sai ya yi sallar nafila bayan la'asar, to ya shiga hurumin wannan ayar.
Ƙwarai da gaske.
Don inda a ce maganar da ya gaya masa bai kamata ta zama ƙwaƙƙwarar hujja ba, to da ba zai kafa masa hujja da wannan ayar cewa to zai shiga zai keta haddin wannan ayar ba.
Haya. Tabbas.
Amma saboda hadisi ahad hujja ne, sai ya ce masa to ka sani fa, idan ka keta haddin wannan, idan ka ƙi bin wannan magana da na gaya ma, ka keta haddin wannan ayar.
To ka saɓawa. Ƙwarai.
Wannan Ibn Hazm ya buga wani misali, yake cewa waɗanda suke cewa ba za a yi aiki da hadisi ahad ba, bari mu yi muku wata tambaya ku ba mu amsa.
Na'am. Na'am.
Mutum ne, mutanen wani ƙauye ne. Wannan ƙauyen babu ko mutum ɗaya mai ilimi, wanda kuma da ƙauyuka da yawa ana samun wannan.
Ƙwarai.
Mutum ɗaya ne tal, ma'ana babu wasu masu ilimi a garin sai mutum ɗaya. Shi kaɗai ya iya Alƙur'ani, Ya iya Fatiha da su alamtar kaifa da sauransu, ya ɗan san farillan sallah, ya je birni ya ɗan koyo, Ya dawo.
Ya dawo.
Shin mutanen wannan ƙauyen wajibi ne su ɗauki ilimi da aƙida a gurin wannan mutum ɗayan, ko kuwa za su ce sai wasu sun zo sun zama mutawatirai?
ilimi ko sai sun jira sai sun samu tawaga.
Wajibi ne dukka da mu da muka yadda da hadisai ahad da waɗanda ba su yadda da hadisai ahad ba, suna ganin zannu ne, duka mun yadda wannan wajibi akan mutanen wannan garin shine wannan mutumin su bi shi.
Mutumin.
To in kuma sun bi shi, sun bi khabarul wahid.
Ƙwarai da gaske.
Dan mutum ɗaya ne, duk abin da ya gaya musu mutum ɗaya ne ya gaya musu.
Tabbas.
Bal hatta Alƙur'ani da ake cewa ya zo ta hanya mutawatira. Eh, ya zo ta hanya mutawatira, amma yanzu misali, ni da kai, a gurin wa muka karanci Alƙur'ani? Ni dai malamai na da suka karantar da ni Alƙur'ani ba su kai haddin tawaturi.
Ba su da yawa ke.
Malami na da ya karantar da ni Alƙur'ani, farkon wanda ya fara karantar da ni Alƙur'ani, Malam Salisu, Allah ya ji kansa.
Amin.
A gurinsa na yi karatu tun da allo irin da allo an baki da sauransu. A gida mahaifinmu ya kawo shi ya aje mana shi, yake karantar da mu har muka sauka. Mu je boko mu dawo, mu yi karatu a gida.
Ya salam. A yi karatu.
Shi kadai muka sani. Daga nan muka bayan mun taso muna matasa muka fara koyan tajwidi. Na je gurin malam, akwai wani Malam Hassan mai tajwidi, na je karatu a gurinsa, akwai kaza. Ma'ana dai duk in ka ƙirga su malaman da ne karatun Qur'ani a hannunsu ba su fi mutum biyar ba. Sai karatuttuka na akwai muƙarrar na Qur'ani na jami'a. Shi kuma wannan wasu za su zo su karantar da kai wata sura ne, wani ya karantar da kai wata sura daban. Don haka kenan zaka dukkansu zaka ba su hukuncin mutum ɗaya ne, tunda wanda ya karantar da kai wannan surar ba shi ya karantar da kai wancan surar ba.
Tunda ba jama'a jama'a suke zuwa ba.
Kaga kenan in ka tattara gaba ɗaya waɗanda suka karantar da ni Alƙur'ani ba su kai haddin tawaturi ba. Shi kenan sai in ce ban yarda da Alƙur'ani ba, tunda ya zo min ta hanya ne ahad.
Ba zai
Haka nan mu'uzam na waɗanda suke karatun Qur'ani, zaka ga mutum wani malamin sa ɗaya ne, wani malamin sa biyu ne. Ko da asalin Qur'anin ya zo ta hanya mutawatira, amma kai ta hanyar da ya zo maka hanya ce Ahadiyya.
ahad.
To shi kenan sai ka ce ni ba zan yarda da Qur'ani ba sai ni ma na je na yi karatu a gurin malamai bakwai, takwas, 10, ya kai sun kai haddin tawaturi, sannan zan yarda da Alƙur'ani.
Wato akaramakallah, idan muka kalli wato masu iƙirarin cewa hadisai ahad kamar wato hadisai ne da suke kiransu da zanniyat, wato idan muka ce za mu dogara da wannan a ƙa'ida, shi kansa addinin ba lalle mu yi shi shi ma yadda ya kamata ba.
Ba wani abu da zai tafi addini.
Sannan kuma wataƙila
Kai har rayuwar kama in ka ce wannan ka'idar za ka yi aiki da ita, ba za ta tafi ba.
Haka ne.
Yanzu misali, bari in buga maka misali a rayuwa. Abincin da zaka ci, kana da yaƙini in ka ci lafiya zai ƙara maka?
Ba tabbas.
Za ka iya ci ya zama sababin ajalinka. Allah ya kiyaye.
Gaskiya ne.
Akwai wani abokina, Allah ya ji kansa, Muhammad Sani.
Na'am.
Sun je wani gari, sun je karatu kusan shekara 15 da suka wuce. Sun je karatu wata ƙasa, sun dawo. Sun dawo a tasha, a airport, sai suka sai wannan apple. Da shi da abokansa su uku ne suka sai apple guda uku. Kowa ya ci ɗaya. Su uku.
Tufa kenan.
Ya tufa. Shi wannan Muhammad Sani, sababin wannan apple ɗin, yana cinta kafin ya ƙarasa gida ya fara gudawa.
Ya ilahi.
Aka kai shi asibiti, kwanansa 2 ya rasu. Su kuma lafiyar su kalau sauran.
Allahu akbar. Kuma duk sun ci?
Duk sun ci. Idan aka ci lokacin da zai ci yana da aka ce yana da yaƙinin wannan ɗin za ta ƙara masa lafiya, ba shi da yaƙini. Dan gashi ta zo ta zama ajali, sababin ajalinsa.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda Abdullahi dan Ibn Salam yake cewa, matata ina da yaƙinin dai ni na aure ta, sannan ta haifa min 'ya'ya a gidana, na yadda 'ya'yana ne, amma 100% ina da yaƙinin cewa 'ya'yana ne. Ko a wannan zamanin da ake DNA, ko an yi DNA, ai inji zai iya ba da report na ƙarya.
Ƙwarai da gaske.
Nawa aka yi, nawa ya ba da report na kuskure. Da haka kenan baka da yaƙini, ko da ka ga kama da kai a 'ya'yanka, baka da yaƙini 100% cewa 'ya'yanka ne.
Da haka a nan ashe cewa wani ɗana ne ma shi ma yufidu zan.
Haka ne.
Alƙali da za a je a yi hukunci a shari'a a kotu, ya ji hujjar wannan, ya ji hujjar wannan, ya yanke hukunci, wane ne mai gaskiya, wane ne mara gaskiya, ga a ɗaure shi wata kaza ko a ya biya tara kaza. Ba shi da yaƙinin cewa wanda ya zuba hukuncin rashin gaskiya ɗin nan shine mara gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Zai iya yiwuwa wancan ya fi shi zaƙin baki ne. Amma shari'a gaba ɗaya, rayuwa gaba ɗaya tana fita ne, tana tafiya ne a galabatun zan. To don haka kawai ka ce wai hadisai ai suna fa'idantar da zato ne, don haka kan ana raina su.
Zanni.
Wannan rayuwar ma gaba ɗayanta, daga A ɗinta zuwa Z ɗinta, gaba ɗayanta a zato ake tafiya. Don haka kenan ga rayuwar ma gaba ɗaya sai mu watsar da ita in haka ne.
Haka ne. To Allah ta'ala Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon wato girmama koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin riko da ita kamar yadda wato sahabbai da sauran magabata na ƙwarai suka yi riko da su.
Wannan shine dai, Allahul musta'an.
Masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda kuka ji, malam ya yi mana bayani game da wato abin da ya shafi wasu daga cikin ƙungiyoyi da suke wato wasarere da kuma inkari na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman wato Mu'tazila da kuma 'yan Shi'a. Malam ya mana bayani dalla-dalla. Ga wanda bai samu damar kallon cikakken shirin ba, ana iya garzayawa shafukanmu na sada zumunta, musamman Facebook da Instagram masu ɗauke da sunan Africa TV 3 da kuma wato AD Plus Hausa domin ganin cikakken shirin, ko kuma wato tashar YouTube channel mai ɗauke da sunan Africa TV 3, ko kuma Salam, afwan, ko kuma AD Plus Hausa Podcast domin ganin cikakken shirin, kamar yadda za a iya saurara shirin ta manhajojin sauti masu ɗauke da Apple Podcast ko kuma Spotify domin saurarar cikakken shirin. Za ku iya tofa albarkacin bakinku ta hanyar wato rubuta saƙonni ko comment a ƙarƙashin wannan tattaunawa. Muna fatan alkhairi gare ku tare da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Africa TV 3. A madadin malaminmu da muka kasance tare da shi, wato Sheikh Muhammad Awal Nuhu Allemawi, ɗaya daga cikin manyan limamai na Jami'ul da kuma sauran 'yan uwa da suka taimaka wajen isar wannan shiri gare ku, ni da na jagoranci wannan shiri, Muhammad Salih Harun, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance a wani shirin insha Allah.